Ƙasar Nijar ta amincewa ƙasar Algeria ta shiga tsakani domin magance rikicin da yake ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da saduwa da mu a wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Nijar ta amincewa Algeria ta shiga tsakani don magance rikicin ƙasar. Jamhuriyar Nijar ta amince da shiga tsakanin Algeria, wadda ta yi wa sojoji da suka yi juyin mulki tayin miƙa mulki ga farar hula cikin watanni 6. Wata sanarwa da ta fito daga ofis ɗin ma'aikatar harkokin wajen Algeria ta ce, Nijar ta amince da tayin na shiga tsakani da zummar lalubo hanyar magance rikicin siyasar ƙasar. Tuni shugaban Algeria Abdelmadjid Tebboune ya umarci babban jami'in diflomasiyya Ahmed Attaf da ya yi balaguro zuwa birnin Yamai domin soma tattaunawa da masu ruwa da tsaki na ƙasar. A ƙarshen watan Agusta ne Algeria ta gabatar wa Nijar tayin shiga tattaunawar siyasa ta tsawon watanni 6 tare da amincewar ɗaukacin jam'iyyun siyasar ƙasar ba tare da nuna wariya ba, kuma tattaunawar ta kasance ƙarƙashin jagorancin farar hula da kowane ɓangare zai amince da ita a ƙasar. Manufar shirya wannan tattaunawa ita ce sake fasalta kundin tsarin mulkin Nijar. Tun dai lokacin da Algeria ta miƙa wannan tayin, babu wani martani da ya fito daga manyan janar-janar na soji da ke mulki a Nijar sai a wannan rana ta Litinin. Ko da yake a ranar 19 ga watan Agusta shugaban mulkin soja na Nijar Janar Abdurrahmane Tchiani ya bayyana cewa suna buƙatar shekaru 3 kafin su miƙa mulki ga farar hula. Ana ganin amincewar da sojoji suka yi da tayin Algeria zai buɗe ƙofar shiga tattaunawa da su don lalubo hanyar magance rikicin siyasar ƙasar. Fiye da watanni 2 kenan da ragamar mulkin Nijar ke hannun soji da suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum da suka zarga da gazawa wajen samar da tsaro a ƙasar. Ƙungiyar ƙasashen Yammacin Afirka ta ECOWAS ta ƙaƙaba wa Nijar ɗin takunkumai domin yi wa sojoji matsin lamba mayar da mulki ga farar hula, yayin da ta yi wa ƙasar barazanar aike mata da dakaru domin ƙwato mulki daga hannun soji. Wannan ce ake ganin cewa ya kamata a ce sojojin sun bi hanyar da za a ciyar da Nijar gaba, amma a wannan rana sun yanke shawara domin sun ba wa Algeria damar shiga tsakani domin tattaunawa ta yadda za a lalubo rikicin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tsakanin farar hula da kuma sojoji a ƙasar. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar tashar Kahuhu Arewa TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda in mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Kahuhu tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.